Danna subscribe, sannan sai ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanku da zuwa wannan channel tamu mai albarka. Idan kai sabon zuwa ne, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Labarin da muka zo muku da shi a yau: 'yan sanda sun cafke wani mutumi da ya ƙwace motoci 90 a cikin kwana 18 da ƙarfin bindiga. 'Yan sanda sun cafke wani gwanin ƙwace motoci da bindiga bayan ya ƙwace motoci 18 daga hannun bayin Allah a cikin kwana 90. Muhammad Ahmed, wanda aka fi sani da suna Gwamnati, ya ƙwace motoci a Jos da jihar Bauchi kafin dubunsa ta cika. Hukumar 'yan sanda ta wallafa hotonsa a yanar gizo bayan an cafke shi. Har yanzu jami'an tsaro suna bincike a kansa kafin nan a tura shi zuwa kotu domin a yanke masa hukunci daidai da laifin da ya aikata. Sannan 'yan sanda suna roƙon mutane da su kasance masu sa ido a cikin mutane. Duk wanda suka ga ba su yarda da shi ba, su yi ƙoƙarin kaiwa rahoto wajen su don ganin an ɗauki mataki tun kafin abu bai kai ya fi ƙarfinsu ba. Ƙarshen labarin kenan daga wannan channel tamu mai albarka mai suna Zauren Arewa. In kai sabon zuwa ne, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode, sai kun ji mu a wani labarin mai zuwa.